Biyo bayan dawowar alhazan jihar Zamfara gida bayan kammala aikin hajjin wannan shekara ta 2023 a ƙasa mai tsarki, ana iya ganin da dama daga cikinsu suna zuwa hukumar aikin hajji ta jiha domin karɓar jikkunansu. Da suka yi bayanin wasu daga cikin ɗabi'un da suka koya a ƙasa mai tsarki, sun bayyana cewa sun koyi halaye da dama da suka hada da na addini da ma na zamantakewa. A cewar wasu daga cikinsu, aikin hajji makaranta ce da mai imani zai koyi dogewa wajen ibada da adalci da amana da dai sauransu.
Mun sha wahala aiki a wannan kewayen nan, don ma guda da ya ce zan zo na ce ba da ya ga mani da wannan nan guda da ban koma ba.
Na ga abubuwa masu kyau, kuma na yi addu'a Ubangiji Allah shi ba jihar Zamfara zaman lafiya da Najeriya da ƙasa.
Alhazan waɗanda suka bayyana gamsuwarsu da matakan da ake bi wajen karɓar jikkuna a nan jihar Zamfara sun kuma yaba ma gwamnatin tarayya da ta jiha bisa ɗawainiyar da aka ta yi da su a can ƙasa mai tsarki da ma nan gida Najeriya har aka kammala aikin hajjin.
Gwamnan mu alhamdulillahi, Allah shi mashi albarka, Allah ya kare mana shi, shi ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Cikan mu kabba wanda zai ci haini da yunwa ko ya kwana da lalura. Mun gode, alhamdulillah, sai mu da dole ne wannan ƙasa akwai canjin yanayi. Mun kuma gode ma Allah, Allah ya mai albarka, Allah ya ƙara kare mana shi.
To, tunda mun samu aiki, muna yi Allah godiya. Mun samu aiki, alhamdulillah, tunda mun sabko Najeriya.
Ana iya cewa dai aikin hajjin wannan shekara ta 2023 yana daga cikin ayyukan da aka samu gagarumar nasara. Domin kuwa tun da aka soma jigilar alhazan jihar Zamfara ba a samu tsaiko ba wajen zuwa har ma da dawowa gida Najeriya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.